Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da tashar nan mai suna UG Channel TV, tare da ni Fatima Ahmad 'yar uwa. So har yau dai muna har wala yau muna ɗauke da tarihin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. An haifi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a 15 ga watan Ramadana mai albarka a shekara ta 3 bayan hijira. Mahaifansa su ne tsarkakan nan guda biyu, wato Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Haihuwarsa ke da wuya sai aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da yi masa albishir da samun ƙaruwa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nufi gidan Sayyida Zahra alaihi salam domin nuna farin cikinsa. Isar ma'aiki ke da wuya sai aka gabatar masa da wannan jariri mai albarka, ya karɓe sa da hannayensa masu tsarki. Ya yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, ya masa iƙama a kunnensa na hagu. Don sautin gaskiya ya zamo shine sautin da ya fara ratsa samuwarsa da kunnensa. Sannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya juya wurin Imam Ali alaihi salam ya ce masa, wane suna ka sa ma ɗana? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya juya wurin Imam Ali alaihi salam ya ce masa, wane suna ka sa ma ɗana? Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, haƙiƙa ban kasance mai shiga gaban ka ba. Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa ni ma ban kasance mai shiga gaban Ubangiji na ba, wato ba zan kasance na rigayi Ubangiji na samu wannan abin haihuwa suna ba. Wannan tattaunawa ba ta kai gaci ba, sai ga wahayin Allah yana sauka ga Annabi.